Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Abdul Jabbar Sani Muhammad. Jiya mun yi analysis Euro US dollar, mun yi shi a class, mun yi shi kuma da mutane a discuss haka live session ma mun tattauna a kai. So a branch mu ma da na ɗan je visiting, mun tattauna a kan shi sosai sosai. So da haka abinda muka bayar da shawara akan euro dollar jiya, kuma wanda suke following ɗin status ɗina, wanda suke da number na suna following status ɗina, za su ga me muka ce akan euro dollar jiya. Mun yi magana akan euro dollar, mun ce euro US dollar abinda za ka yi ka sayi euro, saboda jiya definitely mun san cewar dollar is strong, dala za ta ci gaba da yin ƙarfi. Sannan jiya har nake ba mutane shawara, nake cewa definitely fa euro yau zai juya, zai fara yi wa dala abin da shi ma ransa yake so. Saboda ita ta ɗan kwana biyu tana yin ƙarfi a jikinsa. To saboda haka duk wani abu da na faɗa na bayani, na ce za a sallami talakawa, za a kori kowa da kowa, sannan kasuwa ta juya. To yanzu duk abin da kasuwa take buƙata ta yi, ta yi. Already ta zo duk ta gama ciccire stop loss ɗin kowa da kowa, ta sallami mutane. Wa'inda kawai ta bari a cikin kasuwar kuma za a samu kuɗin da su ba wasu ba ne sai masu iliminta. Wanda suka je makaranta suka zauna aka koya musu. Su ta bari a ciki, su ne kawai za su samu kuɗi a ciki. Wanda suke da ilimi suka je school, especially masu dealer trading style, irin wanda suke amfani da dealer trading style. Ka dinga tunani irin na dealer a kasuwa, ba irin na retail trader ba. Saboda duk wannan abubuwan da suka faru a wannan kasuwar, aka yi wannan dropping ɗin ƙasa, duk wanda yake tunanin retail trader, wannan ƙasan gaba ɗaya cire mai stop loss aka yi. Saboda tun a wannan support level ɗin suke buying, tun daga kan wannan support level ɗin, tun anan suke ta buying, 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 suna tunanin kasuwa. Duk wata indicator, RSI ce, me sunanta, ni ba amfani nake da su ba, ba ma riƙe sunayensu nake ba. So haka dai su RSI, su waye su waye, duka dai ku dai kuka san sunayensu, su Bollinger Band, su wane ne, su wacece, duka da na ƙasan nan da na saman nan, duk indicator showing buying, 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 buying. So tun a nan gurin indicator ta gama showing buying, sannan da an zo ƙasa duk inda ma stop loss ɗinka ya kai da tsayi wajen sawa mai kusan pip 100 ma an ciccire mai stop loss. So da haka ba indicator ba ce take trading, ƙwaƙwalwa ce da ilimi yake trading. So da haka congratulations for those waɗanda suka sayi euro da muka bayar jiya. Alhamdulillah, euro ya fara biyan profit. A yanzu haka maganar da muke, mun ce dama yau za mu sayi euro, euro ya fara biyan kuɗi, gashi nan euro ya fara tashi. Daga nan muka siye shi kuma alhamdulillah euro gashi nan ya fara ba mu kuɗi. So bari mu ga ma how many pip muka samu, how many pips wanda suka shiga earlier, wanda suka shiga tun ana, how many pips? Kaga almost 30 pips wanda suka fara shiga tun da wuri, 30 pips. So euro ba rufe shi za a yi ba, holding za a ci gaba da yi saboda zai tashi sosai. Ba wai ya gama ba kenan, no, zai tashi sosai. Saboda haka a ci gaba da holding euro. Let's go.